Sojojin Jamhuriyar Nijar sun kawar da 'yan ta'adda kimanin 199 a cikin gundumar Makalondi a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai adadi da kuma yadda al'amarin ya wakana. Da misalin ƙarfe 10:30 na safiyar Litinin, jami'an tsaro sun kai wani samame na musamman a wani wuri inda ake zargi 'yan ta'adda suna killace abincinsu da su kansu idan suka je suka gudanar da wani aikin ta'annaci a wasu ƙauyuka, inda jami'an tsaron suka yi amfani da wani labarai da kuma ƙwarewa wajen kai musu samamai cikin sanyin safiya ko kuma da misalin hantsi. Cikin ikon Allah, jami'an sun tayar da 'yan ta'addan lokacin da suke tattaunawa akan wasu al'amura wanda suka shafi na kai ta'addanci a cikin jihar ta Tillaberi. Sai dai cikin ikon Allah jami'an tsaron sun afka ma 'yan ta'addan, inda suka yi ƙoƙarin buɗe ma 'yan wato inda 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin buɗe ma jami'an tsaron wuta. Sanadiyar haka jami'an tsaro sun kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa da kuma kama wasu daga cikin 'yan ta'addan wanda aka yi nasarar kamawa lokacin da aka kai samaman. Kamar yadda jami'an tsaron suka bayyana ma manema labarai, kimanin 'yan ta'adda 143 ne suka hallaka a lokacin da suke kai wannan samaman. Haka zalika sun kama 46 da ransu, inda aka kama su za a kuma gudanar da bincike na musamman akan su. Haka zalika lokacin da aka kama sun an samu wasu bayanai na musamman akan yadda suke gudanar da al'amuransu na yau da kullum, da ma wanda suke taimaka musu lokacin da suke gudanar da wannan harkokin nasu na ta'addanci a cikin jihar ta Tillaberi. Idan ba ku mance ba, kwana 2 da suka gabata mun ɗora muku wani faifan bidiyo kamar haka wanda yake jawabi akan yadda al'amarin ya wakana lokacin da jami'an tsaron suke bayyana ma duniya irin 'yan ta'addan da aka kama. Abin bakin ciki da abin tur da Allah wade, a cikin su har akwai tsofaffi wanda suke zaune a cikin garuruwa na jihar ta Tillaberi wanda aka kama su tsamo-tsamo da aikin na ta'addanci. Baya da haka kuma jami'an tsaro sun yi bincike na musamman akan shi, wato wani daga cikin tsohon, kamar yadda kuke gani wannan shine tsohon. Jami'an tsaro sun mishi tambayoyi inda ya nuna cewa shi babu ruwan shi ko kaɗan kuma baya daga cikin wannan ƙungiya ta ta'addanci. Sai dai jami'an tsaro sun yi amfani da fasaha inda suka amshi salula hannun shi, inda daga bisani kuma suka gano kan cewa da shi da iyalan shi baki ɗaya suna cikin harkokin ta'addancin tsamo-tsamo. Lokacin da ɗan shi na cikin shi ya kiran shi, an gano cewa ɗan shi yana da cikakken goyon baya da akan irin aikin da baban shi yake yi. A cikin salulai tsohon an bai a cikin salular tsohon ɗan shi ya bayyana mai kan cewa a yanzu haka akwai bindigogi da dama wanda ya samu, wanda yake wato wanda ya mahaɗa da baban shi wanda zai kawo. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai dubbanni mutane makamantan wannan wanda suke zaune da fararen hula a cikin garuruwa da birane na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma cikin jihohin da suke fama da harkokin ta'addanci, wanda suna daga cikin masu ba da goyon baya akan ƙungiyoyi na ta'addanci. Haka zalika suna daga cikin masu taimaka ma 'yan ta'addan da wasu hanyoyi daban-daban, kama daga hanyoyin ɓoye 'yan ta'adda idan sun shigo cikin gari ko kuma samun rahotanni akan abubuwan da yake wakana a cikin gari. Haka zalika suna tura bayanai ga 'yan ta'addan da ke cikin daji akan yadda jami'an tsaro suke gudanar da sintiri na yau da kullum a cikin garuruwa, wato lokacin da jami'an tsaron suke gudanar da sintiri na musamman a ƙauyuka da birane, wanda suke amfani da wannan damar domin su samu bayanai, wato suke amfani da wannan damar ta hanyar da za su iya kai samame ko kuma hari na ta'addanci a cikin garuruwa ba tare da sun yi arangama da jami'an tsaro ba. Baya da haka dai jami'an tsaron sun ci gaba da kira ga al'ummar gari akan su fahimci wannan yaƙi ana yi ne domin su. Idan ya kasance suna ci gaba da ba 'yan ta'adda goyon baya ko kuma su ringa ɓoye 'yan ta'adda akan cewa 'yan uwansu ne ko kuma mazauna garuruwansu ne, to ba shakka wannan al'amari, kamar yadda 'yan magana suke cewa, ba shakka wankin hula zai iya kai dare. Amma idan ya kasance jami'an tsaro suna da cikakken goyon baya ga al'ummar gari, wato fararen hula, kuma fararen hula suna bayar da bayanai ko kuma suna guje ma shiga cikin harkokin da tura bayanai ga su 'yan cikin dajin, ba shakka cikin ƙaramin lokaci kaɗan komai zai iya kaiwa ƙarshe. Idan kuma ba haka ba, to komai yana iya wakana. Kamar dai yadda aka bayyana, a samaman da jami'an tsaron suka kai ma 'yan ta'adda sun yi nasara akan abubuwa daban-daban, inda suka yi nasarar kwato baburori kimanin 105, haka zalika da bindigogi masu tarin yawa. Baya da haka kuma akwai ɗiyan alburusai marasa adadi, wato mabambantan kaloli, wanda duk a cikin jihar ta Tillaberi ne aka samu wannan babbar tagomashin a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ba shakka jami'an tsaronmu masu tarin albarka suna da zuciyar aiki kuma da jajircewa, haka zalika suna da ƙwarewa daidai gwargwado, duk da kasantuwar jami'an tsaron ba su samun cikakken goyon baya akan abubuwan da yake wakana, musamman ma idan aka yi diba da abubuwan da suke wakana a cikin jihar ta Tillaberi.
Ba cin fuska ko cin mutunci ba, idan za a diba a cikin jihohi na ƙasar jamhuriyar Nijar guda takwas, ba shakka jihar Tilaberi tana daga cikin jihohin da jami'an tsaro suka rasa goyon bayan fararen hula a cikin garuruwa da birane, idan kuma za a iya kwatanta da irin abin da yake wakana da ƙasar tarayya da ƙasar wato da makwabciyar ƙasar Najeriya, wato jihar Maradi, wanda fararen hula na cikin garin sun ba da goyon baya yadda ya kamata ga jami'an tsaron da suke gudanar da aiki a cikin jihar. Wannan shine dalilin da ya sanya jihar Maradi, duk da tana fuskantar matsantsalo na ta'addanci, amma ya kasa yin kamari, kuma 'yan ta'addan sun kasa samun matsuguni a cikin jihar, domin duk inda suka shiga jami'an tsaro suna samun rahoto a kai. Da zaran ɗan ta'adda ya shigo jihar Maradi, wato wanda ya fito daga tarayyar Najeriya, to kafin ya gama shakar iska a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar yake gamewa da jami'an tsaro, wanda al'ummar cikin gari ne kuma suke sanarwa da zaran sun gani. Yana da kyau al'ummar Nijar gabaki ɗaya su yi koyi da al'ummar jihar Maradi wajen ba ma jami'an tsaro cikakken goyon baya yadda ya kamata. A yau an gudanar da taro na ministoci wanda ake gudanarwa lokaci bayan lokaci a ɗakin taro wanda yake babban birni a cikin fadar shugaban ƙasa, kamar yadda aka saba a ƙarƙashin jagorancin shugaba General Darme Abdulrahman Tchiani. Taron ya ƙunshi ministoci wanda suke ƙarƙashin gwamnatin ta CNSP. Haka zalika taro ne wanda ya ba da ƙarfi akan abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar. Zuwa gobe insha Allah za mu zo muku da cikakken bayani akan abin da taron ya kunsa da kuma abubuwan da aka cimma.